Nasihar Barista Ishaq Rijiyar Zaki ga Malam Abubakar Maɗatai, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya faɗi wata magana wacce take nuni da kamar rashin adalci a fili da kuma ƙoƙarin ɓoye gaskiya game da ƙoƙarin ɓata sunan magabata na ƙwarai. Wanda maganar da take ƙoƙarin ta nuna kamar wani tsiraici nasa, da take ƙoƙarin ta nuna shi a wani hoto na marasa ilimi, ta da cewa shi ɗin malami ne wanda ake ganin bai dace ma a ce ya yi wannan magana ba. Malam Abubakar Maɗatai a cikin dambarwar da ake yi game da batun Malam Lawan ya soki ainihin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, inda ya ce ya yi da shi da masussuka duk ɗaya. A cewarsa yana masuka ke musanta hadisai, shi ma haka yake musanta hadisai. Sai dai kuma a gurin sai karanto wani hadisi wanda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya tabbatar. Mun saurari wannan martani na Sheikh Barista Isaac Zaki zuwa ga Malam Abubakar Maɗatai tare da takaitacciyar nasiha a gare shi.
Shi sa duk abin da za ka yi na addini to kai gaskiya. Ko waɗansu ne suke da wata fahimta kake so kai rushe fahimtar su, to kai adalci, amma kake karya, domin Allah ba zai taɓa karɓar ƙarya ba. Shi sa a cikin wannan tattauna da ake, wani ya zo yawa Ibn Taymiyya ƙarya, ya ce wai Ibn Taymiyya da Yahaya Masussuka duk ɗaya ne, saboda Ibn Taymiyya ma yana inkarin hadisi. Kuma da ya tashi sai kawo hadisi da Ibn Taymiyya ziyadar da ke cikin hadisin da ta zo ta hanyar da bata inganta ba, ita Ibn Taymiyya ya kore, amma asalin hadisin Ibn Taymiyya ya tabbatar da shi. Wanda kuma tambayar da zaka yi shine, in ka ce da Ibn Taymiyya da Masussuka duka ɗaya ne suna kore hadisi, to tambayar da za ma, me yasa baka son Ibn Taymiyya kake son Masussuka? Ai ba duka hadisi suke korewa ba kamar yadda ka faɗa, to me yasa kake son Masussuka baka son Ibn Taymiyya? To kaga hadisin da ake magana gaba ɗaya a kansa, hadisin yana cikin Bukhari da manzala sallallahu alaihi ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' thumma khalaqa as-samawati wal arda wa kataba fi dhikri kull shay. Da matan Allah ya kasance, babu abin da ya kasance kafin Allah. Al'arshinsa tana kan ruwa, sannan Allah ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya rubuta a cikin lauhil mahfuz, ya rubuta komai da komai. Wani lafazin na riwayar kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru wa kana 'arshuhu 'ala al-ma wa kataba fi dhikri kull shay wa khalaqa as-samawati wal ard. Kuma wannan ziyadar ba wai Ibn Taymiyyah ne kaɗai magana akan ta ba, a bayan an samu wanda suka yi magana akan ta. Misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya magana akan ta, haka Aini ya yi magana ta a cikin Umdatul Qari, haka Mulla Aliyul Qari ya faɗa ya ce a cikin littafinsa Al-Asrarul Marfu'a ya faɗi wannan magana, har ma ya ce innahu min kalami sufiyya, ya ce wannan ziyadar magana sufa ya ce ba maganar manzon Allah ba ce. Su ne suka kawo don su kore wasu sifat na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu kaga wannan littafin Majmu'ul Fatawa ne na Ibn Taymiyyah, a cikin Ibn Taymiyyah ya magana. Wannan shine littafin haskar shi. Za kuma mu ji mai Ibn Taymiyyah ya faɗa. Shi kuma wancan makaryacin in ya isa ya ce wannan abin da aka faɗa ba daidai ba ne. Ibn Taymiyyah bayan ya kawo wannan hadisi da ziyada sai ce kana Allahu wala shay ma'a wa huwa la'ana ala ma kana alayhi wa huwa la'ana ala ma alayhi kana wa huwa la'ana ala ma alayhi kana. To wannan ita ziyada wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Ibn Taymiyyah sai ce wa hadhihi ziyadatu wa huwa qawluhu wa huwa la'ana ala ma alayhi kana kadbun muftara. Yace ƙarya ce da aka kirkira ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Ibn Taymiyyah ya ce wa ƙarya? Wannan ƙarin wanda babu ma shi a cikin asalin hadisi. Wa huwa la'ana ala ma alayhi kana. Ibn Taymiyyah ce ittafaqa ahlul ilmi bil hadisi ala annahu mawdu'un mukhtalaf. Yace wannan ziyadar malaman hadisi sun yi ittifaki akan cewa ƙarya ce da aka kirkira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa huwa fi shay'in min dawawin al hadith. Duk wani inda kaga an rubuta hadisi, duk wani littafin hadisi ba za ka samu wannan ba, la kibaraha wala sigaraha, ko a cikin ƙananan ko a cikin manyan littafan. Wala rawahu ahadun min ahli al-ilmi bi isnadin, ba wani ma'abuci ilimi da ya ruwaito wannan ƙarin da Ibn Taymiyyah ya kushe da wani isnadi, la sahihin wala da'if, Ko isnadi sahihi ko da'ifi, wala bi isnadin majhul, ko da isnadin da yake akwai rawi majhul a ciki ba a rawaito ba. Wa inna ma takallama bi hadhihi al-kalima ba'd mutaakhiri mutakallima al-jahmiyya, waɗanda suke wannan maganar su ne ahlul kalam, su ne jahmiyya. Fatalaqaha minhum haula'i, shine wannan na bayan suka karɓa daga gare su. Muna ganewa? Alladhina wasalu ila akhir at-tajahhum wa huwa at-ta'til wal ilhad. Sai suka zo ƙarshen, wato suka zama suka je ƙarshen jahmiyanci, shine korewa Allah sifa da kuma karkatar da sifofin Allah. In ka ci gaba za ga Sheikhul Islam ya faɗa, yana cewa wa innamal hadithul ma'thur an annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma akhrajahu al-Bukhari an Imran ibn al-Husayn, shine hadisin da Bukhari ya rawaito daga Imran ibn Husayn an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qabla wa kana arshuhu 'ala al-ma wa kataba bi-dhikri kull shay thumma khalaqa as-samawati wal ard. Wannan shine hadisin. Amma wannan ziyadata wa huwa la'ana ala ma alayhi kana, sai ma Ibn Taymiya ya ce wa hadhihi ziyadatu ilhadiyya, ƙari ne dan ayi ilhadi. Ya ƙara ta ce huwa qawluhum, shine faɗin su, wa huwa la'ana ala ma alayhi kana. Qasada biha al-mutakallima al-mutajahhima nafiy as-sifat allati wasafa biha nafsa. Su jahmiya so suke kore wa Allah sifar da ya bawa kansa, min istiwa'ihi ala al-arshi, kamar wato istiwa'in Allah akan al-arshi da ya ce ar-rahman ala al-arshi istawa. Muna gane ha? To wannan suke so su kore sai a Allah ba haka yake. Wa nuzulihi ila as-sama'i dunya, sana hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim ya ce idan kasan dare na uku ya shigo, Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya. Duk so suke su kore sai Allah babu wannan tare da shi. Malai ce wa gairi zalika, da makamancin wannan. Faqalu, suka ce kana fil adal laysa mustawiyan alal arshi, tun asali Allah baya kan, bai daidaita akan al'arshi ba, shine asali, haka suka ce tun fil azal. To da haka wa huwa la'ana ala ma alaihi kana, da haka yanzu ma haka yake bai daidaita al'arshi ba. Sun karyata ar-rahman ala al'arshi istawa. Muna gane ha? To wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya kore na wannan ƙarin. Amma saboda mutumin makaryaci ne, azzalimi ne, sai yau Ibnu Taymiyya ƙarya yake, ai Ibnu Taymiyya ya bai da wannan hadisin da ke cikin Bukhari ba, wanda wannan magana ƙarya ce, ga ta mun karanta a cikin littafinsa. Akwai magana a cikin As-Safdiyya, akwai magana a cikin wannan Dar'u Ta'arudin Naqli wal Aql na Ibnu Taymiyya. Kuma malamai da dama sun yi magana akan wannan, Ibnu Qayyim yayi, malamai da dama sun yi. Su wannan ziyadar ƙari ce su ba suka ƙara dan su kore wa Allah sifofin da ya siffanta kansa da su. To amma kamar yadda na faɗa, mu ba za mu yi ƙarya ba. Wannan malamin zan aika mai da wurare guda uku a cikin littafin Fi Riyadut Tafsir na Ibrahim Inyas. Ba zan ce ga abin da Ibrahim Inyas ya ce ba sai sati mai zuwa, sai in bai fito ya faɗa ba. Daidai faɗin Allah ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Malaman sunna abin da suke fassara nan gurin shine ma'ana da ka kasance daga cikin waɗanda ba su san labarin Annabi Yusuf ba kafin Allah ya baka labari, ko kuma waɗanda ba ka kasance ka san Alƙur'ani ba sai bayan da Allah ya karantar da kai Alƙur'ani. To amma a daidai wannan gurin, wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina, ya gaya mana abin da Ibrahim ya zai fassara al-ghafilina da me ya danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane guri na biyu a cikin Fi Riyadut Tafsir ya ce Allah ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsana farjaha. A daidai nan gurin mu abin da muka sani a Qur'ani, Annabi Isa, bari muku tambaya, Annabi Isa yana da uba? Bai da uba, Qur'ani ba mu labari. Shi yasa ko can da aka tambaya da ta zo da shi aka ce ya ukhta Harun ma kana abuki imra sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, Allah ce fa asharat ilai, sai ta nuna yaro. Yaro ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ce wa barran bi walidati, nayi biyayya ga mahaifiyata saboda me? Ba shi da mahaifi. To amma shin wannan malamin a ƙarƙashin wannan ayat da ke cikin suratul tahrim yayi mana bayanin abin da Ibrahim Inyas ya faɗa akan wannan magana? In bai faɗa ba, sati mai zuwa zan faɗa. Abu na uku wanda zan tsaya a kansa na ƙarshe, akwai ƙala tara. Duk da na san bai san me ake nufi da ƙala tara ba. Ka san gardawa sun ce ma ƙala tara, to wata ƙala ce guda tara a jere a cikin Alƙur'ani. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al masjunin. Qala awala ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. To qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Ina so malamin nan ya gaya mana maganar da Ibrahim Inyas ya gaya wa Annabi Musa mara kyau, ya fito ya faɗa. In bai faɗa ba, ita ma sati mai zuwa zan faɗa a cikin Fi Riyadut Tafsir. To da haka da abin da zaka faɗa kai adalci. Muna ganewa?
Mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi.
Kenan mu Arzai shine aujaran ai. Arzai ba? Malam Arzai an fi saninsa da aujara ne ko?
Masu tauhidi.
Yawa, kaga Arzai kaga ni ba sai na yi ashar ba, tunda na ɗauko babban shehin ɗariƙar Tijjaniya na ɗora wa mutane a mizani, aka gan shi tsirara cewa bai san tauhidi ba, bai san haƙƙin Allah ba, bai san na manzan Allah ba, bai san inda ake ambatan Allah tare da manzan Allah ba, bai san inda ba a ambatan kowa sai Allah ba. Tunda har ya jawo ayar bai fahimta ba, yanzu ka gani na baka amsa ba ashar, Malam Aujara. Kai ashar kai cewa kai uban menene? Mun fi uban kowa tauhidi. To kai ashar kai, amma ni ga amsa ta na ɗauko maka babban shehin ɗariƙa. Babban shehin ɗariƙa wanda yake wakiltar ku, Abdullahi Uwaisu, wanda Maɗatai ya ce a tafiyar ɗariƙa in muka ce ku ba mu kwatankwacin Ibnu Taymiyya, to wannan za ku bayar. In ji Maɗatai. Ya ce in muka ce mu muna da babban malamin mu Ibnu Taymiyya, ya ce su kuma aka tambaye su za su aiko Abdullahi Uwaisu. To in wannan shine Ibnu Taymiyya a tafiyar ɗariƙa, amma gashi bai san ina ne ake ambatan Allah kaɗai ba, bai san ina ne ake haɗawa da manzon Allah ba. Yanzu ni na baka amsa ba ashar ko ban baka ba? Aujara, na baka amsa ba ashar ko ban baka ba? Na baka amsa ba ashar. Ba sai na yi ashar ba, nan ba na buƙatar ashar. Bari ban sani ba ko zan buƙace ta nan gaba. Amma dai Amma dai nan ina gaba ni da buƙata.
Yau ba za yi ba.
Ko ba haka ba jama'a?